Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa shugaba Buhari ya umarci a kamo 'yan fashin da suka kashe 'yan civil defense guda bakwai. A gefe guda kuwa, hukumar NIMET ta ce za a fuskanci yanayin hazo na kwanaki 7 a Nigeria. Har wayo za ku cewa za a shafe wata 6 cikin ƙarancin man fetur a Nigeria, in ji hukumar IPMAN. A labaran ƙetare kuwa, WMO ya ce shekaru 8 ɗin da suka gabata su ne mafiya zafi a faɗin duniya. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa Manchester United ta amince da ɗaukar Weghorst a ƙungiya. Kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana bacin ransa game da kisan jami'an tsaron Civil Defense bakwai da 'yan fashin daji suka yi a jihar Kaduna, yana mai bada umarnin a kamo su. Wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa ta ce shugaban, wanda ya siffanta kisan da tsautsayi, ya jinjina musu saboda sadaukar da rayuwarsu ga ƙasa Najeriya. Shugaba Buhari ya yi jimami tare da 'yan uwan waɗanda aka kashe da kuma abokan aikinsu. Yana mai addu'ar Ubangiji ya basu da kuma hukumar haƙurin rashin su. Sanarwar da Garba Shehu ya fitar a ranar Alhamis ta ƙara da cewa shugaban ƙasa ya umarci sojojin Najeriya su bi sahun 'yan fashin da suka kashe jami'an tsaron su don bin musu hakkinsu. A ɓangaren tsaro kuwa, 'yan bindiga sun kai hari tare da kashe dakarun 'yan banga huɗu a jihar Anambra da ke kudancin Najeriya a ranar Alhamis. Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da faruwar lamarin a ƙaramar hukumar Ihiala da misalin ƙarfe 2:55 na dare, kuma a daidai lokacin ne ta samu kiran gaggawa daga mazauna yankin. Sanarwar da kakakin rundunar DSP Ikenga Tochukwu ya fitar ta ce dakarunsu sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin maharan bayan sun isa wurin. Sai dai sanarwar ta ce miyagun sun kashe 'yan banga uku, suka cire kan ɗaya daga cikinsu, sannan suka cinnawa gida biyar wuta ta hanyar amfani da bam na man fetur da kuma bama-bamai. DSP Tochukwu ya ce sun yi nasara hana maharan haddasa ƙarin fitina, inda suka fatattake su da kuma jiwa ƙarin wasu raunuka. Jami'an tsaro da mazauna yankin kudu maso gabashin Najeriya dai na fuskantar hare-hare sakamakon ayyukan 'yan ta'addan IPOB da ke son ɓallewa da kuma kafa ƙasar Biafra. To hukumar kula da yanayin sararin samaniya ta Najeriya wato NIMET ta yi hasashen cewa za a fuskanci yanayin hazo na tsawon kwana 3 a faɗin ƙasar nan, farawa daga ranar Alhamis zuwa Asabar. Ta ce za a fi samun hazan ne a yankin arewacin Najeriya, musamman ma a jihohin Yobe, Borno, Adamawa da kuma jihar Taraba. Hukumar ta ƙara da cewa hakanan ƙura za ta mamaye arewacin ƙasar ta tsakiya da biranen kudanci a tsawon wannan lokacin. Sannan ana kuma sa ran hazo da sanyi a biranen bakin teku tsakanin ranakun. NIMET ta shawarci mutane da ke fama da matsalar numfashi da su kare kansu saboda yanayin ƙura da ake samu a yanzu na da haɗari ga lafiyarsu. To gwamnatin Ukraine ta bayyana shirinta na samar da cibiyoyin hatsi a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, yayin da ta baiwa Najeriya gudunmuwar kimanin tan 25,000 na hatsi domin bunƙasa alaƙar ƙasashe biyu. Ministan harkokin noma da abinci na Ukraine, Mykola Solsky, ne ya bayyana haka ranar Talata a garin Abuja lokacin da ya jagoranci tawagar da ta gana da ministan harkokin wajen Najeriya, Geoffrey Onyeama.
Syrskyi ya ce hatsi daga Ukraine zai iso Nigeria a cikin watan Fabrairu a ƙarƙashin shirin da ta tsara. Ya ce duk da yaƙin da ƙasar ke yi da Rasha, masana'antar abinci ta ƙasar na son ƙulla alaƙa da Najeriya, inda ya ƙara da cewa suna matuƙar godiya ga Najeriya domin a cewar shi ƙasar su a shirye take ta bunƙasa dangantaka. Ministan ya ce haɓaka irin wannan wurare zai ba da damar shigo da hatsi masu inganci a cikin Najeriya, kuma hakan zai yi tasiri mai kyau kan farashin kayayyaki. To ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu a Najeriya wato IPMAN ta ce za a ci gaba da fuskantar ƙarancin man fetur a faɗin ƙasar nan har zuwa watan Yunin wannan shekarar. Ƙungiyar ta ce wahalhalun da ƙarancin man fetur ɗin na da alaƙa da shirin gwamnati na janye tallafin mai baki ɗaya a cikin watan Yuni. Tun a shekarar da ta gabata dai al'umma ke fama da ƙarancin mai a sassa daban-daban na Najeriya, musamman arewacin ƙasar. A ranar Litinin, ministan albarkatun mai fetur Timipre Sylva ya ce kamfanin mai na NNPC na tafka asara kan farashin da ake sayar da man a yanzu. A makon da ya gabata, ministan kuɗi da tsare-tsare Zainab Ahmed ta ce gwamnatin tarayya ta ware naira tiriliyan 3.6 domin biyan tallafi zuwa watan Yuni shekarar 2023. To a labaran ƙetare kuwa, alƙaluman hukumar hasashen yanayi ta duniya wato WMO sun tabbatar da cewa shekaru 8 ɗin da suka gabata su ne mafiya zafi da aka taɓa fuskanta a duniya. Hukumar ta ce yanayin zafi yana ci gaba da ƙaruwa sakamakon ƙaruwar sinadarai masu ƙara yawan ɗumamar yanayi a sararin samaniya. Ta ce babu tabbaci ko alƙaluman adadin ƙaruwar ɗumamar yanayin duniya zai iya ƙasa da maki 1.5 a ma'aunin zafi na Celsius, kuma hasashen yanayin ta kuma ce za a samu yanayin sanyi kaɗan sakamakon tsarin yanayin La Nina wanda yanayin sanyin tekun Pacific ya haddasa. A wani labarin ƙetaren na daban kuma, bayan ƙarancin man fetur da ya shafi mazauna birnin Yaounde na jamhuriyar Kamaru a 'yan kwanakin nan, yanzu kuma ƙarancin gas na girki ne ya dabaibaye su, duk da cewa ba a dukkanin gidaje jama'a ba ne ake amfani da shi wannan makamashin na gas. Tarin jama'a sun fara shiga cikin halin ni'yasu sanadiyar ƙarancin gas ɗin, musamman daga wasu kamfanonin da suke samar da shi. Wani rahoton BBC ya ce lamarin ya sa mutane da dama na shan wahala sosai kafin su sami biyan bukatunsu. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta amince da ɗaukin aron ɗan wasan gaba na ƙasar Netherlands Wout Weghorst har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Ɗan wasan na ƙungiyar Burnley mai shekaru 30 ya taka leda tsawon rabin kakar bana a ƙungiyar Besiktas ta Turkiyya. Yanzu haka yana kan hanyarsa ta zuwa gwajin lafiya a Man United. An cimma yarjejeniyar soke kwantiraginsa da Besiktas. Weghorst ya ci ƙwallo takwas kuma ya taimaka an ci huɗu a wasa 16 da ya buga wa Besiktas ɗin. A bayyane dai take cewa United na neman lamba 9 domin cike gurbin da wato Cristiano Ronaldo ya bari, kuma Weghorst zai iya zama nau'in ɗan ƙwallon da suke nema. A ranar Asabar ma ya ci ƙwallon da ta baiwa ƙungiyar nasara kan Kasimpasa, har ma ya yi wa magoya bayan ƙungiyar wato bankwana. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.